Ake tambaya wa yake ba Maryam mai kimi na kuɗi take yin ado. Ni nake ba Maryam mai kimi na shi kuɗi take yin ado, kuma ni zan arme ta. Kuma a Maryam zaki jin gamki, ni ina arme ki ba sakin ki ba zan yi ki zai ki wani karye dar. A'a, babu wannan zancen. Arme ne har na hal abada. Social media kayan ki ban hana ki ba. Ba ruwana ba abin da ya sha mana kai. Amma fa za mu yi zaman lahiya ni da ki. Kuma zama ne in kin shiga cikin gidana kin shiga hal abada. Maryam, tsaya ki ji in gaya miki. Babu zancen rabuwa. Yawwara. Me ba Maryam kuɗi mai kimi
To zan kirayi sahibata, zan kirayi habibiyata, zan kirayi my love, masoyiyata.
My love, ki ɗauka. Mijinki ne. Hello?
Hello, habibi na.
My love.
Ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, kana ta olansi a Abuja ka banni a nan ko?
Rai da lafiya, akwai lokaci kima.
Gaskiya ya kamata.
Wallahi ya to ya ake ciki?
Lafiya ƙalau, ka samu ka ci abinci ka?
Wallahi na ci abinci sosai. Na sha marra ta Saudiya.
Ga ni nan a nan ina ta kewanka, habibi.
Rai da lahiya insha Allah. Dan lokaci kaɗan.
Allah mai kauda idon makiya.
Amma babu wata matsala dai ko?
Ah, akwai fa.
Ta mecece, my love?
My love, na buƙatar kuɗi don siya kaya.
To ba damuwa, guda nawa?
Kala biyu.
Rak.
Ka san ka tafi Abuja nema mana kuɗi to sai an biya kun a hankali.
Ai na so ki rinka wankan wani wanka wani ina so ki rinka wanka.
To ba matsala habibi, yanda ka dama haka za a sha.
Ai babu abin da yake damun ki ko?
Ah, ba komai, ina cikin ƙoshin lafiya.
Ok, to ba damuwa, yanzu na aika miki.
Ah, ok, to Kula min da kanka.
Zan aika miki. Insha Allah.
Yawwa, kuma a rage olansi da mata.
Na insha Allah, dama aikin sani sarai kamar kawai dai na ina yi dai amma zan rage.
Gaskiya saboda na fara kishi. To habibi, ka kula min da kanka.
Ok, to na gode, my love.
Ina ƙaunar ka.
Ok, ni na sani sarai wallahi.
Ka kula min da kanka.
Ok to, ah to my love. Sai an jima, bye bye, see
Bye bye, thank you, my love.
Ok, bye bye. Hajiya kenan. Allah ta bike ki, na san sai ko mikin iya. Yarinya watan doka ta ne ya kama. Kowa ta ki ya bada kaza, ya bada kaza, ya bada kaza, ya bada kaza. Na gode sosai, Allah bar zaman tare. Wallahi wallahi Maryam, ni ne mai share miki hawaye. Wallahi Maryam, ni zan share miki hawaye ki. Maryam, a shi hankalinki. Kin ji abin da Allah taimake ki mata ce. Ta ɗauki wani komi da komi. To gaskiya na gode sosai, Allah saka da alheri. Ni a yanzu Allah taimake ki so nake ta gama idda ta ni har magana da mata amma ta ce ba matsala ba komi. Ta ce lokaci ne, ta ce Ubangiji Allah ba mu wallahi inda tana so na ce tana so na. Allah ta ki yanzu ban na ce a komi ni a yanzu so nake ta gama iddata, a gaba ne za ku sha mamaki insha Allah. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ni da gaske ina son Maryam. Maryam, in Allah ni zan ku share miki hawayenki insha Allah. Kuma ke ɗaya ce, ke ɗaya ce, babu ƙari. Sai an jima. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen Tukur, fatan kuna lahiya. Wannan hoton na ni da matata Maryam biki mi na shi wanda zan arma. An zo an gama tsohon hoto na, an gama da hoton ta na azabda mata mutunci. Ni Maryam ina son ta ne ba da bata mata suna ba ko kuma in wani sa a rinka wangakin ta ko kuma in shi in fasta ko kuma a rinka gama hoto na da nata. Yanzu idda take yi, dan Allah da ku bar irin wannan abin, ku bar imin irin wannan abin, kun ga karar ku sa ran matata ya ɓaci ban ni so dan Allah. Za ku sha kallo, so ku bari ku je ku ajiye hankalin ku har ta gama idda ku yi kallon ikon Allah. To anan ne za ku yi kallon ikon Allah, ba a yanzu ba. Amma yanzu bai kamata ba ai ku rinka ɗauko tsohon hoto na wanda na fasta in na yi wai in na sha in na sa kaya ita da sabon hoton ta ku rinka gama, bai kamata ba. Wannan ba daidai bane ba, gaskiya ba daidai bane wannan kuke yi tsakanin da Allah. Da Allah ku bar taɓa min irin kamar abin da zai zuba mata ta mutunci. Ni mutunci nake nema mata, kuma insha Allahu Maryam za ki ji daɗi in Allah ya yarda. Amini.
Na an Amini.
Ka san Maryam my love matata miki na shi ta ce?
Ni ko na san Maryam ita ce.
Ta yi miji na Abuja za mu zauna an mun yi aure.
A wannan a rubuce ki ai.
My love.
Zaman city ce.
Wannan arme na mutunci ne, arme zaki, arman da zaki ji daɗi ki san kin yi arme, ba Abuja ba, duk garin da ke so sai mu zamana.
Insha Allah.
Ko a Dubai ke so, na rantsi da girman Allah, kin sani sai ina da uwar ɗaki a Dubai.
Ki kwantar da hankalinki, hankalinki kwance, Maryam.
Ina da uwar ɗaki.
San ki aure miji.
Ko a Dubai kike so za mu zamana ni da ki. Kin san ina da uwar ɗaki a Dubai, Hajiya Rima. To ko a can gurin ita karan kanta shi ta ga bidiyon mu. Ta ce Allah sanya Yanzu zaki san kin yi arme, kar ki gida mu.
aure, Maryam. Za a sha biki. Za a buga capacity.
My love.
Ba mu ce komai ba dangane da wannan furucin na Nafisa Abdullahi. A cewa babu komai a cikin aure sai bautar da mata. To abin da ya sa ba mu ce komai ɗin ba, saboda wannan maganar da ta faɗa babu komai a cikinta sai jahilci, sai rashin sani, sai raina Allah, sai raina sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ta raina uwarta da ubanta, ta raina ƙoƙarin da ubanta ya yi na riƙe mutuncinsa, ya auri uwarta auren sunna, aka haifo ta a matsayin 'yar halal. So idan da akwai wanda ya kamata Nafisa Abdullahi ta je ta tunkara, ta gaya masa babu komai a cikin aure sai bautar da mata, to uwarta da ta haife ta, ta ɗauki cikinta tsawon wata 9, ta haife ta cikin tsanani, ta ɗauki wannan cikin nata cikin tsanani, to ita ce tafi kowa cancanta ta je ta isar mata da wannan saƙon. Sannan kuma a tare da wannan, ga tambaya ce zan yi wa Nafisa Abdullahi. Ka san an ce idan ba kai sharan masallaci ba to ka yi ta kasuwa, kuma ko shakka babu duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. A Nafisa Abdullahi, na yi imani da Allah ta balaga ta balage, kuma na yi imani da Allah tunda ba katako bace ba ita, kuma ba rodi bace ba ita, dole a matsayinta na ya mace, kamar yadda Allah ya halicci sha'awa a jikin kowane ɗan adam da ya balaga, to dole ita ma akwai sha'awa a jikinta. Ya kamata sai ki fito sai ki fahimtar da al'umma ina kike kai wannan sha'awar taki, ya kike kai wannan sha'awar taki. Sannan saboda kada karuwai su ɗauka cewa abin da kike faɗa daidai ne, saboda kin ɗaura gindin aje ai karuwanci, to ya kamata ki fito ki gaya musu cewa bayan bautar take cikin aure, menene shi kuma a cikin karuwanci, menene a cikin yawon gari zuwa gari, menene a cikin yawon hotel zuwa hotel, duk me a cikin wannan? A'a, kin fi son kada ya aure a je a ƙare ana harkar dadiro, ana harkar karuwanci. Duk mace mai mutunci, duk macen ta san kanta, duk mace mai tarbiyyar iyaye da tarbiyyar addinin musulunci ba za ta faɗi wannan magana da Nafisa Abdullahi ta faɗa ba. Daman kuma shi bautar da take magana, aure ai bautar Allah ne, domin hanya ce da ya mace take samun aljannata ta ƙarƙashin mijinta, hanya ce da mace take samun aljanna, take samun rahamar Ubangiji ta sanadiyar wannan auren. Baki taɓa ganin mace da take da aure ta wulaƙanta ta ƙasƙanta kamar yadda wadda ta ɗaure wa karuwanci gindi take wulaƙanta take ƙasƙanta ba. Baki taɓa ganin macen aure ta rasa daraja, ta rasa mutunci, ta rasa kima idan mutane ba fiye da. Amma duk lokacin da aka ce miki wannan karuwa ce, wannan zaman kanta take, wannan ba ta da mafaɗi, wannan yawon kwararo kwararo take, wannan yawon hotel hotel take daga gari zuwa gari, za ki ga mutuncin da darajarta da kimarta idan mutane zubabbe ne, ragagge ne, ba ta da wannan mutuncin, ba ta da wannan darajar. Ki je ki haɗa kanki ki gani da matar da take da aure, za ki ga da ke da ita a zubin halitta ba ɗaya ba ne ba, a mutunci da mutuntaka ba ɗaya ba ne ba, tarbiyyar ku ba ɗaya ba ne ba, kamalar ku ba ɗaya ba ne ba, yadda al'umma za su kalle ku ba ɗaya ba ne ba, ke har a wajen Allah ma ba ɗaya kuke ba, Nafisa Abdullahi. Saboda haka wannan aƙidar da kika ɗauko ta banza ta wofi, to muna so mu gaya miki, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan baki hattara ba ƙarshen cutar jahannama ne. Da haka muna kiran ki da ki gaggauta tuba ga Allah subhanahu wata'ala, ko kya dace ki samu rahama Ubangiji.
Mamarki tana kabari, babanki yana kabari. Addu'an da kika ja musu kenan shine a yi ta tsine miki albarka. Ban san adadin malaman da na gani ba, ba mai faɗan alkhairi akan ki sai dai Allah wadai. Kin ga kin nuna ma mutane ba kya yi wa iyayenki addu'a, sai dai ki ja musu tsinuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Iyayenki ba su da laifi. Na tabbatar mamanki ta baki tarbiyya, ni shaida ne, ni shaida ne, na santa, na waye ta, kuma anguwa ɗaya.
Saboda tsaban girman kanki, a garin da kike kin riga kin san in an zo ma ba mai kula ki, amma ke ne kika buge da wannan maganar. Me yasa mutane suke ta Allah wadai da ke? Da kin ce ba za ki yi aure ba, ba ruwan kowa da ke. Amma su kan hadisi manzo Allah da kika yi kan cewa ai ba abun alfahari ba ne mutum yayi aihuwai ya ce zai da zai mai addu'a, bayan manzon Allah ne ya faɗa abubuwa guda uku da suke bin mutum kabari, ya kwaɗaitar da mu ka yi aure ma ko don wannan. Ke kika ce a ba haka ba. Kin ga baki wa iyayenki addu'a ba, kin ja ma kanki tsinuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kin ga wannan ya gwada ma mutane ke wace ce, kuma ke 'yar ƙauye ce, 'yar gindin akwati. Yanda muke 'yan ƙauye, ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Plateau, a nan kika tashi kika yi wayo, kin gama firamaren ki a hayi, amma wai kuma kin zo kina nuna ma mutane ke wata ce, baki ke daƙiƙiya ce, baki da ilimi na addini. Bidiyo na da zan yi kenan, ina ga na ƙarshe akan ki. Na rantse da Allah in baki gyara ba, kin ga tsinuwan da malamai suke yi da Allah wadai da suke yi, wallahi ba inda zai kai ki sai ga taɓarewa da lalacewa da taɓewa, saboda kin taɓa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jahilci. Ƙanwarki Baby haka take? Yayanki Muhammad haka yake? A'a, Muhammad mutum ne ma wanda ya sifantu da sifa na addini, ga karatun boko, amma bai zama mahaukaci irin ki ba. Wallahi yana da ilimi na addini, yana da ilimi na boko. Haka Baby tana da ilimi na addini, tana da ilimi na boko. Shi yasa Allah bai bata dama ta bi ki ba, da yanzu ita ma kin halakar da ita. Tir da halinki in baki tuba ba, amma in kika tuba, wallahi muna maraba mu ƙara roƙon Allah ya miki.